Misali ba lallai ya zamanto ɗan Cana ba ne.
Mm, mm.
Watakila batirinsa, watakila na iPhone ne, na iPhone ne ko iPad, amma bai bi hanyar da aka ce ba, bai bi ka'ida ba.
Bai bi hanyar da ta kamata a ce.
Ce maka in ya cika ka zare, kar ka bar shi ya kwana, kar ka yi wa irin waɗannan abubuwan.
To.
To mutum sai ya lizimta haka shi ma a lamarin aure yake.
Eh.
Ai shi yasa aka ce akwai wannan kwazazzaban.
Mm. Eh.
Idan mutum bai san waɗannan kwazazzaban ba, ya wuce na ɗaya.
Mm.
Misali mutum ne yake tuka mota, an ce mar da rami a nan wajen.
Mm. Mm. Eh.
Sai ya zo da motarsa a guje, kirr, ya to kaga zai iya, zai aje bamba, zai iya kaza.
Ya shige kawai. Lahanta motar. Eh.
Na gaban ya ƙara yi, zai yi na uku in ya zo yi, watakila motar sai ta tsaya.
Mm. Mm. Sai ta tsaya a wajen. Mm.
Amma idan an gaya mar, ya riga ya sani, kaga idan ya zo sai ya tafi a hankali ya gangara sai ya wuce.
Mm. Mm. Yauwa.
Komai lami lafiya, sai motar ta ci gaba.
Mhm.
To kamar haka wannan cajin batirin yake.
To.
Kamar haka wannan cajin. Amma idan ya zamanto zai ce bari in shiga da ƙarfi, ko shiga a haka kamar yadda ake cewa, ya shiga haka, ya shiga haka, in yayi na ɗaya, na biyu, na uku, sai ga motar ta mutu.
Mm. Eh. Mm. Mm. Wato ba a rubta, ba a rubta a lokacin.
Ba a rubuta, babu a rubuta, sai dai mutum ya ba a hankali.
Eh. Na gane. Eh.
Ya ba a hankali. Kuma yana daga cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a gaba, yake cewa khuliqat min dhil'in a'waj.
Haka ne. Mm.
Mace an halicce ta ne daga misali kashin haƙarƙari karkatacce.
Haƙarƙari, eh. Mm.
In zahabta tuqimuha kasartaha. Idan ka ce dole zaka je ka miƙar da ita, kasarta sai ka karya ta.
Mm. Mm.
Wa kasruha talaquha.
Haka. Mm.
Saki ne. To kuma a ɗaya hadisin kaga ya ce la yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar.
Mm. Mu'mina. Na'am.
Kada mutum yayi wannan tsanar.
Mm.
Domin idan bai ga wato halayenta waɗannan masu kyau, wato zai ga akwai waɗanda suke waɗanda masu kyau.
Mm. Take da su masu kyau.
To waɗannan ganin shine ai abin da yayi a farkon aurenta.
Mm. Mm. Mhm.
Ai a lokacin da ya aure ta ɗin ba wai ba ta da waɗannan munanan halaye ba ne, amma bai gani ba.
Mhm. Masu kyan ya gani.
Masu kyan ya gani. To wannan abin ake son a mai da shi can.
Mm.
Ya ci gaba da ganin masu kyan, sai ya zamanto sai ya daina ganin wato waɗancan marasa kyan.
Mm. Waɗancan, eh. Na'am.
Eh.
To yanzu bayan mun fahimci waɗannan ra'ayoyi da malamai da suka bayyana,
Mm.
sai ya zamo kuma an kai wannan matakin na sanewa na waye da sauransu.
Na.
Mutum kuma yana so ya zamo ya haɓaka rayuwarsa ta yadda kada a samu wannan abin na ƙarshe, wato na cewa ficewa ɗin nan da muka ce.
Eh, ficewa. Mm.
Yaya zai misali a ce wace hanya ya kamata mutum ya iya ganowa ta yadda zai tabbatar da wannan wato bayanin da aka yi na cewa abin ya zama ya dawwama har zuwa ƙarshen rayuwa, kamar yadda ake cewa matar mutum kabarinsa, yauwa ta zama kabarinsa.
Mm. Ta zama kabarinsa, eh.
To wannan yaya mutum zai iya?
Mm.
Kuma sannan me yasa ya zamo wannan binciken da aka yi misali a wannan zamanin, za mu ga cewa wataƙila a zamuna da suka gabata, mutan da da muke kira, za mu ga cewa sun yi ƙoƙari kuma sun wuce waɗannan abubuwan ba tare da sun samu tangarɗa ba.
Mm. Na'am.
Amma a yanzu misali za ka ga cewa abubuwan sun caccanja, ana ta samun rabuwar khuruj ɗin, wato ficewa tana ta ƙara yawa, tana ta ƙara yawa.
Mm. Ta yi yawa. Mm.
Yaya mutum ya kamata a ce ya dawo da ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa har ya kuna?
Wato mu fara yawanci bari mu yi wa magabatanmu waɗanda suka zamanto adalci.
Mm. Eh.
Sun fi mu wannan ilimin.
Na'am.
Abin da yake nufi da sun fi mu wannan ilimin, su koya suke.
Eh.
Ai da idan mutum ya aure a gidan gandu yake zama.
To, gidan gandu.
Babarsa tana gidan, babarsa tana gidan, babansa yana gidan, waɗansu 'yan uwansa suna gida, babban gida sosai.
To.
Ana sa ido a ga me zai yi.
Na'am.
Kuma yana ganin abin da ake yi a nan. Babar in ta ga zai yi wani kuskure za ga za a nusar da shi.
Eh.
Za a nusa, a'a ba kaza ake ba, a'a kaza za ka yi, ai kaza za ka yi, kaza za ka yi. Sai ya zamanto kamar ana wato ana training ɗinsa, ana horar da shi yanayin zaman.
Mm. Ba shi wani horo. Mhm. Eh.
Kafin lokacin da zai zamanto su mige sun zama jiki.
Mm.
Ya fahimci duk waɗannan abubuwan sai ya ci gaba da gudanarwa.
Mm.
Amma yanzu je kaka mutu ake wa mutum. Kaga mutum da ya yi aure ya tafi can wata unguwa nesa misali, shi shi kaɗai, daga shi sai ita.
Mm. Mm. To.
Shi wato gashi shi ma a wannan fannin za ka iya ce mar abin nan ne, summun ne a nan.
Mm. Mm.
Ita ma a wannan fannin bukumun ce.
To.
Saboda watakila ya ɗau shekarunsa gaba ɗaya har ya je jami'a, amma ba wanda ya taɓa zamar da shi ya koyar da shi zaman aure.
Mm. Zamantakewa, eh.
Ita kuma ta gama duk gaba ɗaya, ta gama secondary school ɗinta, babu wanda ya koya mata zaman aure.
Mm.
Sai wato labari da za ka iya cewa na almara, fictions, ya cika mata ƙwaƙwalwa.
Eh. Wanda ba su da abun nan, eh.
Ba su da gaskiya. Ba wato ba gaskiya a cikin wannan.
A cikinsu, eh.
Babu haƙiƙaninsu.
Mm.
To kuma zaman aure koya ake. Yanzu ɗau misali wanda muka bayar a wancan karan, wanda nake cewa ɗaya daga cikin wanda lokaci ɗaya aka muka tare muka yi aure a lokacin da shi.
Mm. Eh, na'am.
Yana ban labari yana cewa bayan ya an yi auren sai zamanto ƙarfe 2 na dare.
Eh.
Kaga lokacin bacci ne. Dan ƙarfe 2 wani abun sai ta tashi.
Ne.
Sai ke cewa kifi take so.
To.
Lokacin bai wata uku wannan kifi, ce kifi ƙarfe 2 na dare ya za ka tafi nemo kifi? Ga masu kifin da ba dai sayar aljanu yake sayarwa ga ya tashi.
Lallai kam.
Biyu yayyai da ita cewa ta haƙura sai gobe, ta yi ta faɗa, ta yi ta faɗa.
Mm.
Haka ya tashi ya fito waje, ya zo ya zauna a ƙofar gida. Ran awa ɗayansa sai ya fito ya ce ai duk an kewaya duk sun tashi masu kifin nan.
Mm.
Ranta dai a ɓaci ta kwanta.
Mm. Mm.
Washe gari tunda ana wannan lokacin nan, ana wannan lokacin marari ne da waye da kaddara ta, ya fita sai je siyo mata kifin da yamma.
Eh. Mm.
Sai kawo mata.
To. Eh.
Yana kawo mata kifin yana ajiyewa sai ta kama faɗa. Ɗauke ba na so, ta rinka faɗa.
To.
Ta rinka masifa sai da ya ɗauke wannan kifin sai ce ikon Allah.
Mm.
Shi ce ƙarfe 2 na dare kuma yanzu ta ce abin nan.
Mm.
Abu ne guda ɗaya mai sauƙi, tana da juna biyu. Da daddaren ƙanshin kifin na jin Allah subhanahu wata'ala cikin abin ya sa mata, kuma yanzu ya ɗauke shi, kuma ba ta son warin yanzu.
Mhm. Ya sa mata shi. Mm. Mm. Mm.
Saboda haka kaga yanzu a can ne in wani ne sai ajiye ta, wataƙila in a ce misali da a ce ya fita ƙarfe 12 ya ɗau mashin ɗinsa ya sha wahala ya kewaye garin nan ya je ya samo kifin yana kawowa kuma Allah ya juya jin.
Mm. Mm. Wannan ƙwaƙwalwar, wannan ta abun nan.
Amma sai ɗuɗɗura mata wato zagi.
Sosai.
Ya ce ai ta abin nan ɗinsa bayan ta tashe shi ta hana shi bacci ta yi abin nan sannan shi bai san cewa akwai dalilin da yasa take yin haka.
Mm.
To amma ka gan a cikin gidan gandu ne, uwar ta sani, ana faɗa ƴan uwan sun sani, za su ɗau nauyin wannan abun ba shi misali ɗan nasu ba.
Mm. Mm. Ana faɗa shi kenan sun bari. Mm. Ya zama shi, eh.
To haka kenan akwai buƙatar mu kan misali mu zauna a koyar da mutane, mu koyar ko a koya mana ya zamanto mu yi waɗannan abubuwan saboda mutum ya san cewa akwai waɗansu fa abubuwa da zai rinka tararwa.
Na'am. Mm. Na'am.
Amma shi yasa za ga da auren fari sai ga an abin nan. Saboda haka ba wai su suna zama ne a karance, karancen kuma a aikace, ba wai da baki ba.
Mm. Aikace suke yi. Mm.
Mutum ya ɗauka yana zaton ya karanta wannan labaran soyayya yana tunanin duk soyayya. Nakan ce ya za a yi mutum ya rinka tunanin cewa wai wannan soyayyar soyayya ita ce mutum ya yi rawa a yi waye waye.
Mm.
Ai idan wani lokaci namiji ya fita neman kuɗi ya je babu, ya nemi bashi ya rasa, zai dawo gida yana tunanin ba komai.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Ai duk duniyar nan baki take ma.
Ƙwarai kuwa.
Idan ya shigo gida ba ma ya son ya ji an yi mara magana.
Mm. Sosai.
To ko kuma ita lokacin da take da juna biyu ko waɗansu abubuwan.
Mm.
To waɗannan abubuwan ba mu karanta su ba ne sai muke zaton ai kullum watakila za a zo ne ba za ta yi bacci ba sai ka ta tabbatarwa. A'a, akwai ƙalubale da kuma waɗannan ƙalubalen su ne daɗin rayuwa.
Mm. Haka.
Bari in ba da misali, idan ya zana ƙwallon ƙafa kawai sai ya zamanto ƙwallon ƙafan wannan ya tura wannan wannan har aka je ƙarshe, wancan su kuma suna tsaye suna kallon su.
Mm. Mm. Eh. Na ƙarshe. Eh.
Su ɗaya wato ɗaya tim ɗin.
Na wanda, eh.
Su ma ɗaya tim ɗin da suka karɓa wannan ya karɓa wannan ya karɓa aka yi gola ya cafe.
Mm.
Me ya abin daɗi a cikin bal?
Babu.
Kaga ba wanda ma zai sha'awar bal ɗin.
In dai ba za a zira ƙwallon ba.
Eh, abin ba za a zamanto waɗancan su tare abin nan wancan ɓangaren amma su tsaya suna kallo wannan wato tun daga farko na gola ya ba wannan har a kai tara su suna tsaye suna kallon su ba ƙalubale.
Eh. To wasu tsaya kawai su miƙe hannunsu to ba za su bi su ba. Eh. Eh, ba, ba wani ƙalubale. Eh.
Sai kuma su tura wancan watakila golan wancan ko ya tare ko kuma ya ɗan ba bal ɗin waje ta wuce.
Eh.
To su ma wancan sai su ce bari su ma mu ɗauko, su ma waɗancan sai su tsaya suna kallon su har a zo a yi.
Eh, ba za a ji daɗi ba gaskiya. Mm.
To me aka yi kenan?
Ba a yi komai ba gaskiya.
Ai ƙalubale a rayuwa ita ce ke janyo a rayuwa ta yi daɗi.
Mm.
Amma yanzu za ga wani in yana kallon bal ɗin zuciyarsa tana bugawa.
Mm. Haka.
Su ci kaza, in za a yi kaza, za a yi kaza, yanzu wannan in ba a yi wasa ba kaza.
Kamar shi yake. Mm.
To wannan ƙalubalen ai shine daɗin abun, shine zai fito ya ji cewa ya ji daɗi an samu nasara ko ba a samu nasara ba.
Mm. Yauwa. Mm.
To haka a aure ma wannan ƙalubalen yake.
Eh.
Eh, wani ya yi kaza an yi kaza saboda wannan tsallakewar da mutum zai shine zai janyo har ya zamanto ya samu.
Mutum yake. Eh.
To kuma a yanayin wato rashin koyar da cewa ga ai bal ɗin ma akwai coach ko?
Eh.
Ko? Ai yanzu shi ne yake koya musu cewa ga yanda za su yi.
Haka ne.
Wani lokaci bayan ya gama koya musu ɗin ma yana tsaye yana kallon su.
Mm. Yauwa, yana ba su wato umarni da wannan.
Yana ba su umarni wane canza ko ma ɗaya ɓangare kaza da kaza da kaza ko?
Mm. Sosai. Eh.
To wannan abun kenan shi ma kansa aure kana buƙatar coach.
Mm. Ba haka kawai za a saki mutum ba.
Ba haka kawai ba. Ba haka kawai ba.
Mm.
Haka ne.
Kuma ɗaya daga ciki a wancan shirin mun faɗa muka ce matsalar mu watakila a yanayin nahiyar nan, wato Afirka ta Yamma, shine yawanci mun fi yadda da matsala in ta faru a ce to ai dama haka ake. Sai nake cewa nan ce to ai sai ka gaya min kafin haka ɗin ta faru.
Kafin hakan ta faru.
To amma sai da na faɗa cikin rami ka ce dama ana faɗa rami, sai ka faɗa min sai in san irin faɗa da zan yi. Wataƙila
Zai zama kamar mugunta kenan in aka ce haka.
To amma za ga cewa da yawa idan ka zo rikicin aure, lokacin da ka zo warwarewa, sai ka ji waɗannan lokacin manyan da ba su faɗa sai su ce ai to ai kai haƙuri ake, dama haka ake.
Ko a ja wani abun nan numfashi a ce dama ai yanzu ka shigo, ko wani abu mai kama da irin wannan.
Yanzu ka shigo. Kaga ba daidai ba ne. To ya kamata ya zamanto an canza waɗannan abubuwa. To a gurguje da yake wannan murajar na gana yaran soyayya yana neman ya ɗauke mu lokaci da yawa.
Eh, da yake akwai wasu abubuwan ne manya wanda ya kamata a ce an fahimce su.
Haka ne. To wannan cajin batiri da aka yi magana.
Na'am.
Kaga ai batir watakila muka ɗau batir wanda yake mai tsinke, wanda ake cewa batir mai tsinke ko?
Eh.
Za ga hawa ɗaya, biyu, biyar misali.
Eh.
To za ga idan kai amfani da batir, wannan ɗabi'a ce ta duniyar nan. Za ga kai amfani da batir da yawa, tsinke ɗaya, biyu, uku, wani lokaci har tsinke huɗu ma sai ga ya tafi, saura tsinken ka ɗaya.
Haka ne.
Sai ka ƙara zuwa ka sa caja, sai ga tsinke biyar ɗin ya dawo, sai ka ƙara amfani da wannan, sai tsinken ya ƙara dawowa.
Ƙara dawowa. Haka ne.
To haka ita ma rayuwar aure take kasancewa.
To.
Idan ka sa cajan sai zo. To amma kuskuren da ake wanda shine yaren soyayyar, yayin da ya zamanto kana da waya Samsung ko, sai ka zo ka ɗauko caja na iPod ko Nokia, sai ka jona wannan abun, kaga ai ba zai caji ba.
Cajar Nokia. Haka ne.
Za ka iya kwana ka wuni gashi a jikin wuta, ga cajar tana jikin wuta, amma kuma cajin ba zai yi ba.
Zai ma iya lahanta wani abu.
Zai iya lahanta wannan. To wannan shine abin da yake faruwa, bambancin yaren soyayya. Yayin da ya zamanto ni wani yare nake magana, ita kuma wani yare take magana, abin da take tunani shi take so domin ta samu biyan buƙatar ta, wanda shine cajin ta, ni kuma wani daban nake so, to sai ya zamanto ba za mu samu daidaito ba. Daidaiton yana zuwa ne idan caja ai daidai, kuma akwai wuta wanda za ta zamanto ta caza din, wanda shine yare. A cikin littafin shi yasa muka yi bayani kace kamar kai ne kana yaren cananci a game da dan Najeriya misali wanda bai taba wani yare ba, ya zo misali ya taimar wannan canancin sun haɗu da shi, shi kuma yana ita tana mar cananci, shi kuma yana Hausa, yana Sakwatanci misali.
Shi yaren Hausa.
Ya za a yi su fahimci juna?
Ba za a haɗu ba.
Kaga duk yanayin yadda za su kwana su yi ni suna fahimta, suna dai magana, amma ba wai maganar da za su fahimci juna ba. To haka yaren soyayya yake, kuma haka kamar wannan cajar take kasancewa a yanayin yanda ake maganar caja.
Haka ne. Eh. To ina ganin kafin mu ci gaba, ban sani ba ko akwai wasu saƙonni da masu sauraro za su-
Sakamakon kiraye-kiraye da nuna buƙatar da masu sauraron gidan rediyon Rahama, musamman shirin Hancin Gauta, akan shirin da aka gabatar a shekarar 2013 wanda ya ƙunshi yaren soyayya da zai taimaka wajen warware matsaloli tsakanin ma'aurata da abokai, ya sanya ɗaya daga cikin malaman da ke gabatar da wannan shiri na Hancin Gauta, wato Dr. Abdulkadir Ismail, ya tattara tare da tsara muku littafi da ya ƙunshi wannan bayani wanda aka yi wa lakabi da yaren soyayya. Ga masu buƙatar wannan littafi sai su garzayo zuwa gidan rediyon Rahama da ke bayan dogon banki domin sayan nasu littafin akan farashi mai sauƙi.
To masha Allah. Ah, oh,
Wannan misali muna maganar akan su yarurrukan yawanci shi kamar yadda muka faɗa, wato wanda tunda buɗi ne daga Allah subhanahu wataala, ya buɗe kwakwalwarsa ya iya gano waɗannan abubuwan bayan wato counseling na misali ka ce ba da shawarwari. Amma su bambancin suna ba da shawara suna rubutawa, suna rubutawa, suna rubuta. Daga nan sai ya gano cewa wato abubuwan da mutane suke buƙata ɗin nan guda biyar ne, kuma kowa akwai abin da yake buƙata, kuma idan ya samu na farko, na biyun ba su zama mara matsala ba.
To.
Wani yana bani misali, wani yana bani labarin wani mutum, ya ce yana yaro, ya ce ya tsani wannan mutum, haushinsa yake ji. Wato wai ba wai haushi ina nufin wai ko abu na baya son sa, saboda yana zuwa idan ya zo zai wa matarsa magana, tana aiki a tare da su.
Sai ya zo ya ce, "Kai, wance wance tawa kenan, wance tawa kenan." Ita kuma sai ta Sai ƙoƙarin irin zai dan taba abin nan ɗinta, ta buge hannunsa.
Kamar yana shagwaɓa ta. Ka faɗa ta,
Buge hannunsa, zai duk abin nan ɗin nan. Wance tawa, ai kaza. Shi kuma yana ta dariya. Ta yi ta yi abin nan ɗin nan, ai kaza, abin nan ɗin ta buge. Shi kuma yana jin haushi ana wulaƙanta shi.
Irin mai barkwancin nan kenan.
Wani lokaci ce kafin ya zo shi gashi nan zai to tallata da abin nan, sai ta kama faɗa kaza, tana cewa kaza da kaza. To amma sai da tukuna ya duba ya gano ashe yarensa shi magana ba ta yi mar wannan tasirin, ko da za a gaya mar bakan magana shi wannan saboda yarensa daban ne.
Shi ba damuwarsa ba ce.
To shi kuma yana fassarawa ne a yarensa, da wataƙila shi yarensa idan an gaya mar bakan magana, to komai ma ya lalace. Shi yasa a cikin wato bayan nake waɗansu bayan nake cewa idan mace bata gano yaren mijinta ba, wata sai ta ce bari ta yi mar wato ta ladabtar da ko ta azabtar da shi, ko shi ya ce bari ya azabtar da ita ta hanyar cewa ya daina kula ta a wajen kwanciya. Akwai da yawa mazan da in aka yi musu haka za su juya su ci gaba da kwanciya. Yana cikin wanne yake gaya mai, yake cewa da suka yi masa haka, matan ne guda biyu suka yi mar ba daidai ba, watansa 8, ba ruwansa. Kawai da Wai kawai baccinsa zai, ba ruwansa, ba wai ya juya musu ba, ba ruwansa, me kuma za su tsaya su dame shi akan wannan, saboda ba yaransa ba ne.
Ya juya musu baya.
Amma akwai wanda wannan yaransa ne, ana dukansa, ana marinsa, ana zaginsa, amma ba ruwansa shi. Dai in ya samu wannan biyan buƙatar, to an same, sai ga kuma ya ci gaba da rayuwarsa lami lafiya. To saboda haka mutum ya kamata ya fahimci yaran, fahimtar ita kuma za ta taimaka masa sai ya zamanto ya ƙoƙarin kyautata wa abokin zamansa.
Wato ya gane cewa da akwai bambanci tsakanin abin da shi yake so da abin da ita take so.
so Ko kuma abin da shi ne soyayya a wajensa da kuma abin da shi ne soyayya a wajenta.
Soyayya a Wajensa, ok, to.
Waɗannan su ne muhimman, saboda kowa akwai wanda zai iya zamantowa yaran su iri ɗaya, mata da mijin, amma yawanci da wuya a samu Ana samu, amma ba su da yawa gaskiya.
A iya samun haka.
Sai zamanto yaran su iri ɗaya. A cike a jiya, ɗaya daga cikin tarurruka da na halarta, muna abin tattauna, wani ke nuna min waɗansu 'yan China ne, suna nan da ransu, ba su mutu ba. Sun yi aure, kuma auren nasu shekarar su 93 suna tare.
Oi,
A aure, ba wai a raye ba.
Ba rayuwa ba.
Eh, shi asali matar tasa irin kamar irin yadda misali kamar Fulani suke yi, da a ce an ba wa wani wance. To lokacin dab da babanta zai rasu, babanta ya rasu, tana yar shekara 6, sai aka ce to dama ai yayi wa wani alkawari kiyan sai ki tashi ki koma can gidan. To tun daga wannan lokacin suke aure, kuma har zuwa yau ɗin nan, the oldest Chinese couple na da mutum ya koya, mutum ya google, zai iya tararwa. Suna.